Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 31. Har za ta fita ta tuno da ai ya kamata a ce ta ba ta abinci. Waya ta yi wa ma'aikatan gidan suka kawo abinci, ba a jima ba ta je ta karɓo ta zo ta ajiye abincin, ko kallon abincin ba ta yi ba, irin ba ta sani ba, sai da Hadim ta zauna ta sa mata a baki, nan ma ƙin taunawa ta yi, sai da Hadim ta sa a bakin ta fara taunawa sannan ita ma ta fara, a haka ta gama bata. Allah sarki Hadim, duk abin da take yi cikin ƙarfin hali take yi don tana jin jikinta sosai. Washegari Hadim da dama ta gama duk wani cuku-cukun tafiyan Fandau, haka ta ɗauke ta da kanta don ba ta son direba ya sani, wani ta samu a ma'aikatan airport ta ce a haɗa ta da wani fasinjan za ta ba shi amana. Haka aka yi kuwa aka haɗa ta da wani yaro, ba wani babba ba ne, ta ce, "Bawan Allah, ya sunanka?" Ya ce, "Musa." Ta ce, "Idan ba damuwa zan ba ka amana." Ya ce, "Allah ya bani ikon karɓa da kuma riƙewa." Ta nuna Fandau ta ce, "Ka ga wancan yarinyar? Ba ta da lafiya, kuma ni na same ta tun da guntun lafiyanta, ta ce min ita 'yar Maiduguri ce, amma yanzu idan an tambaye ta ma ba ta ba da amsa. Na yi mana shirin tafiya tare maigidana ya kamu da rashin lafiya, shi ne nawa tafiyan bai yiwu ba. Na ce su nema min wanda zai je Najeriya musulmi, shi ne aka haɗa ni da kai. Kai ɗan ina ne?" Ya ce, "Ni ɗan Kano ne, karatu ne ya kawo ni, yanzu ma hutu zan tafi." "Yawwa ƙanina, ina so ka kai min ita Maiduguri. Nauyin da zan ɗaura maka kenan, zan baka kuɗin jirgi da zai kai ka can da kuma wanda za ka dawo har ma da ƙari. Yaro ya ce, "Amma wallahi ba don kin riga kin haɗa ni da Allah ba, da ba zan karɓi wannan aikin ba, tun da ke ma kin ce ba ki san gidansu ba, to yanzu ina zan kai ta?" Hadim ta ce, "Wannan ba damuwa ba ne ba, ka kai ta BRTV ko NTA Maiduguri ka ce tsintarta ka yi ne. Amma ka ce a garin ka tsince ta." Da yake yaro ne bai wani san haka zai zame masa illa ba, ya yi saurin karɓa. Hadim ta ba shi kuɗi mai yawa ta yi saurin barin airport ɗin. Yaron bai wani kai saurayi ba ma, shi ya kama hannun Fandau har cikin jirgi. Ita ko Fandau tana shiga tana zama ta fara kuka. Ba wajen zamansu ɗaya ba da wanda aka haɗa sun. Tun da ta zauna kuka take. A ranta faɗi take, yanzu haka zan koma gida, na zo a tsiya zan koma a wulaƙance. To ina shi Nabil ɗin? Wata zuciyar ta ce, kika sani ko bakinsu ɗaya da matarsa, ya san me ta yi? Ko ma dama ba wani tafiya da ya yi. Tun da ta zauna wata mata 'yar gayu take binta da kallo, ita ko Fandau ba alamun za ta yi shiru. Matar tasowa ta yi ta zo wajenta. "Ƙanwata, me yake damunki haka tun da aka fara tafiyan nan sai kuka kike? Ko da aka zo tambayan me za ki ci, ba ki ce komai ba, kuma na ga da yayanki ma kuka shigo, ko ƙaninki ne?" Fandau ba ta san dalili ba, kawai sai ta ji ta ce, "Ba yayana ba ne ba ma, ban ma san shi ba, kawai gani na yi ya kama hannuna mun shigo." Matar ta ce mata, "To me ya sa ki kuka? Me yake damunki? Gaya min." Ta ce, "Gaya miki ba wani amfani, don idan kika ji tarihin rayuwata ba za ki yarda ba, abu ne da ban taɓa jinsa a duniya ba." Matar ta ce, "Ki gaya min ko da wani taimakon da zan miki." Sai da Fandau ta ci kukanta ta more tukun ta kwashi komai na rayuwanta ta gaya wa matar. A firgice matar take jin ta, ita ko Fandau tun da ta fara ba ta tsaya ba sai da ta je ƙarshen labarinta. Ita ma matar kuka take sosai, ko magana kasa yi ta yi, tashi ta yi ta je wajenta. Ganin kukan Habiba ya yi yawa, Dr. Muktar ya ce, "Wai ke me ya faru, me ke damun yarinyar na ga kin daɗe a wajenta?" Habiba ta kwashi komai ta faɗa wa Dokta, shi kansa abin ya firgita shi. Haka Habiba ta koma wajen Fandau ta yi ta lallashinta har ta ɗan saki jikinta.
A ɓangaren Hadim kuwa, Hadim fal murna ta koma gida. Don ita abin da yake ba ta mamaki, ba Nabil ba, hatta 'yan gidansu da ƙawayenta ba su wani nuna mata ɗokin cikin nan ba. Ummin Nabil har yanzu ba ta kira ta ba, haka Inna ma, mamarta ce ma ta kira ta, hatta ƙanwarta Ashuwa ba ta kira ta ba. Ga babbar aminiyarta ma Habiba da ta kira ta cewa ta yi ba za ta samu daman zuwa ba don tana cikin shirin tafiya gida. Kowa baya wani ɗaukin cikin nan. Fandau kuwa jirginsu yana sauka a tare suka fito da Fandau da matar, sun riga saurayin fitowa. Jirginsu yana sauka a tare suka fito da Fandau sun riga saurayin fitowa. Ko ya tsaya neman Fandau ne wa ya san masa. Ita dai dama tun kafin su sauka Habiba ta ce mata gidanmu za ki bi mu don mu tantance gaskiya a cikin maganganunki. Su dai har direban ɗinsu ya ja ba su ga idon Musa ba. Sun sauka ne a Abuja, don haka gidan Dokta na nan Abuja suka yada zango. Suna shiga babban falon gidan, idon Fandau ya soma cin karo da tafkeken hoton Nabil da yake jikin bango yana sanye da kayan bal, ya riƙe bal ɗin a hannunsa. Turus ta tsaya tana nuna hoton, bakinta yana rawa ta fara magana, "Wallahi ga shi nan, shi ne, shi ne." Habiba ta ce, "Shi ne wa?" Suka haɗa baki ita da Muktar. Fandau ta ce, "Shi ne wanda nake gaya muku sunansa Muhammad, ana kiransa Nabil ko Shidmas, wallahi shi ne." Sai ta sake yi musu bayani sosai suka yarda. Abin ya yi mugun ba wa Habiba mamaki don ba ta zaci ƙawarta da wannan halin ba. "Abban Naufal, meye mafita?" Habiba ta faɗa. Dr. Muktar ya ce, "Mafita ɗaya kawai, mu kai ta gaban iyayenta don na san ba za su iya ja da su ba. Amma ni ma shaida ne a lokacin cikin farko a toilet ɗin ofis ɗina na ce ta shiga ta yi fitsari, sai dai mamakina da ta shiga sai na ci karo da wani kwalba, shi ma da na sa aka auna sai ya nuna irin fitsarin Hadim ne. Kin ga ya nuna da abinta ta zo, ko kuma ba abin da ban yi da su ba su zo awon ciki, ga haihuwan gida suke dama abin yana bani mamaki, amma wannan cikin sai suka yarda aka auna kuma bugu da ƙari ma ita Hadim a wajen haka ta ce ashe ita ma tana da rabon za ta ga shi ne Nabil bai bari ta ƙarasa ba. Amma wannan bai isa shaida ba, don haka haƙuri shi ya dace da ke, mu dai za mu danƙa ki ga iyayenki don ni Maiduguri ba baƙona ba ne, kusan ma garinmu ne, a nan aka haife ni kuma garin mamata. Ina ne unguwarku?" Fandau ta ce, "Gargar." Dokta ya ce, "Ok, unguwar Zanna Modibo kenan babana." Da sauri Fandau ta kalle shi ta ce, "Ni ma shi ne babana ai." Da sauri Dr. Habib suka kalle ta, "Babanki?" Cikin mamaki Habiba ta ce, "Haba, sai yanzu na tuno inda na santa, wallahi ita ce wannan yarinyar da nake gaya maka a gidan malam mai girman kai ƙazama ɗin nan. Wallahi tun a jirgi nake mata kallo kamar na taɓa ganin mai kamar ta, wallahi ita ce." Fandau ɗaga ido ta yi sosai ta zuba musu ido, tabbas shi ne ɗan gidan Malam Dauda abokin babanta, wanda idan ya je 'yan gidansu suke tururuwan shiga ɓangaren baƙi gaishe shi, shi ne take kiran matarsa mai girma kai, ashe ita ma kallon mai girman kai ake mata. Muktar ya ce, "Ke 'yar gidan wace ce a cikin matan gidan? Asiya?" Rai a ɓace Dokta ya sake kallonta. Ya ce, "Amma ba kanki kaɗai ba, hatta malam baki masa adalci ba, shi ne mai faɗa a ji a gari kuma duk abin da ya same ki ki ji alhakin Baba Asiya ne. Don ubanki kin san Malam Dauda?" Tsawon da ya daka mata ya sa ta ja da baya tana gyaɗa kai alaman eh. "Kin san ke mai sunan wace ce a cikin matansa?" Ta ce, "Inna Falta." Ya ce, "To ni Inna Falta ita ta haife ni. Yanzu in ban da lalacewa irin na duniya Yanzu kamar ke da darajarki da kimanki ki bi ɗa namiji. Gwara da suka miki haka, kuma ba wani gida da zan maida ki na kai wa ubana wannan kayan baƙin cikin. Duk da Shidmas yana da daman sani ba zan kai ki ba, sai kin koyi hankali da zaman duniya. Wawiya sakarya, ni a hannuna za ki ɗanɗani azaban da ya wuce na gidan Shid ai. Habiba ta ce, "Haba diya, ka mata a hankali man, da wanne za ta ji?" Dokta ya ce, "Wannan 'yar iskar za a bi a sannu, ko ke ban ce ki bi ta a sannu ba?" Yana gama faɗan haka ya haura sama. Habiba ta ce, "Ishiru mamana, dama Abban Naufal haka yake, yana da zafi a kan ƙannensa. Ki yi haƙuri, na san ke ma kina da laifi. Yarda da namiji. Shidmas abokinsa ne sosai, na san za a shawo kan abin kafin a kai ga manya. Sai dai ina tsoron kishin Hadim ta yi mamakin jin da kanta take kai miki Shidmas. Na yarda lallai akan buri ba abin da bawa ba zai yi ba. Ga ɗaki nan ku shiga ke da su Ummul Khairi, ina zuwa." Ita ma ta haye sama. Nabil ya yi ya yi ya rasa Fandau a waya, ya gaji. Ranar da gobe za su dawo ya kasa haƙuri ya tambayi Hadim, sai cewa ta yi, "Tana nan, ni ma ta kaina nake." A ranar da Nabil ya sauka ita kuma Hadim har ranar a kwance take, jiki sai abin da ya ƙaru ciwo. Sai dare Nabil ya lallaɓa ya yi ɓangaren Fandau, ba inda bai duba ba bai ganta ba, cikin faɗuwan gaba ya fita. "Halima, ina wannan yarinyar?" Cikin rashin damuwa Hadim ta ce, "Wace yarinya kuma?" Nabil ya ce, "Fandau mana." Hadim ta ce, "Au, dama sunanta kenan? Kai da ka riƙe sunan ma ba ka da aikin yi. To me ma ya kai ka part ɗin nata ma? Ya muka yi da kai?" Nabil ya ce, "Halima, amsa za ki ban, tana ina?" Hadim ta ce, "Tana Maiduguri. Na kasa haƙura na tura ta, don idan na biye wa tausayi irin naka wankin hula zai iya kai mu dare. Na tura ta a nan ta masa bayanin komai." Nabil ya ce, "Don me za ki yanke hukunci ba da sani na ba?" Hadim ta ce, "Don ba ka da iko a kai ne, ni na auro ta, kuma don na sallame ta ban bata ƙarasa ba ai Nabil ya ma manta da wani ciki a jikinta, ya wani irin shaƙa ya mata wanda sai da ya ga alamun za ta rasa numfashi yanda idanunta suka firfito. Sakinta ya yi a hankali ya ce, "Halima, don Allah kar ki ɗauki al'amurana da wasa. Wallahi zuciyata za ta fashe. Da gaske kin zubar da cikin Fatima? Da gaske kin sa an mata alluran idan ta ganni ba za ta gane ni ba? Gaya min gaskiya, kin illata min Fatina?" Hadim hannunta a wuyanta ta ce, "Eh, eh, na aikata." "Hadim, me yasa kika min haka? Idan kin san halin da gangan jikina da zuciyata suka shiga akan yarinyar nan, da ko da kuɗi aka haɗa ki ba za ki min haka ba, me yasa?" Hadim ta ce, "Shit, saboda ni na samu na aura maka ita. Saboda wani buƙata tamu, kuma mun samu biyan buƙatan, zaman me za ta yi mana a gida? Yanzu wannan har ya kai ka yi yunƙurin kashe ni?" Nabil cikin wani irin ƙaraji da ya firgita Hadim har su Fujirat ya ce, "Ai yunƙurin kashe ki kaɗan ne, har uwarki da kuma ke kanki sai kun yi nadaman haihuwa idan baki nemo min matata cikin kwanaki 3 ba, kuma da lafiyarta, don duk inda lafiya yake sai kin nemo, za ki yi nadama." Hadim ta ce, "Nabil, ni kake gaya wa haka? Uwata ba ta ci darajar ita yaya ce a wajen taka uwar ba, ai ta ci darajar ɗauka na da ta yi ta baka aure." Haka Nabil yana gani har ta kai ƙasa bai yi yunƙurin tare ta ba, don shi ma ta kansa yake, ji yake kamar ya faɗi yanda zuciyarsa take wani irin tafasa. Yanzu shikenan Fatima ba za ta gane ni ba a cikin sabon ƙwaƙwalwarta? Ko za ta so ni kamar da? Ranar da zan tafi ma Sai da ta furta min kalmar so, me yasa ni ban amsa mata ba? Hadim, kin cuce ni. Shi yanzu ba ma ta tonon asiri yake ba, ya ga ta kaɗai shine burinsa. Hadim, me yasa kika min haka? Me na miki? Da ƙyar ya taka ƙafafunsa ya ƙarasa inda firij yake, ya ɗauko robar ruwa ya fincike murfin, yana daga tsaye ya saki ruwan mai uban sanyi a kanta. Ai a firgice ta saki ajiyan zuciya. Ai baki isa ki mutu baki nemo min matata ba. Hadim dafe ƙirji ta yi daidai inda setin da yake mata zafi. Tana faɗin, "Haba Shid, ka ji tausayina mana, kana son rasa ni ne? Idan wasa kake min ka daina. Ba na son kana ambaton wannan yarinyar da matarka. Ko kana son kashe ni ne? Ni kake cewa kar na mutu sai na nemo maka matarka cikin kwanaki 3? Idan ban same ta ba, ba aure a tsakaninmu? Ba ni ba iyayena ma za su yi da na sanin haihuwata. Da gaske ne?" Wallahi wannan sautin kunne na ya bani, muryar ta ne ya fara rawa yana sarƙewa. Shi kuma yanda yaran suke kuka ne yasa ya ɗauki su Ma'aruf ya kama hannun Fujirat zai fita. Hadim ta ce, "Shid, kar ka fita ka bar ni cikin wannan halin, ka ji tausayina." Ko juyowa bai yi ba. "Habibi, kar ka fita, Habibi, ina cikin wani hali." Sai da ta ji ƙaran buga ƙofan sannan ta kwantar da kanta da take jin yana mata wani irin ciwo. Ko maƙiyinta ya ga halin da take ciki zai ji tausayinta. Da kansa ya kai yaran ɓangaren ma'aikata, ya zo ya faɗa mota, bai ma jira security ɗin shi ba, ya ja mota direct airport ya wuce ofis ɗin OED. Yana shiga OED ya miƙe yana cewa, "Welcome Shid." Miƙa masa hannu Nabil ya yi sannan suka zauna. Bayani ya masa, yana son a tabbatar masa da tafiyar Fandau. Ya faɗi sunanta na jikin fasfot. Ai ko a take aka bincika aka tabbatar masa da tafiyanta. Ya ce a duba masa mu'amalanta a cikin jirgin tun da gashi security ya mai ɗaukan waje. Ya nuna inda Musa ya kama hannunta suka shiga cikin jirgi, amma sai me aka kira security na cikin jirgin ya turo da audio record na ranan, sai cewa ya yi delete ɗinsu. Hannu Nabil ya dunƙule a jikinsa sai rawa yake. OED ya ce, "Ai ko da Dr. MD aka yi tafiyar a ranan, amma ba zai wani santa ba, sai dai mu ɗauki number ɗin shi Musan." Da sauri suka yarda da wannan. Bugu ɗaya Musa ya ɗauka suna masa bayani, ya ce wallahi da ya zo sauka ba neman da bai yi wa yarinyar ba amma bai ganta ba. Sai dai tun a cikin jirgi ya ga wata ta je wajenta, ya ga suna fira, alhalin shi Hadim ta ce masa ba ta magana, kuma har matar ta nema ya nema bai ganta ba. Nabil ɗura masa ashar yayi ya ce, "To ka nemo ta duk inda ta yi, in ba haka ba za ka gane kuranka." Yaro ko dama ɗan mai kuɗi ne, su ko yaran masu kuɗi ko na ƙwarai suka kashe sun san ba wani abin da zai same su, don haka cikin isa ya ce, "Ni dai amana aka ce an bani, kuma saboda Allah aka haɗa ni na karɓa. Dan ban ganta ba, ba za a ce wani idan ban nemo ta ba zan gane kurena. Kai waye da za ka gaya min wannan?" Katse wayan kuwa ya yi. Nabil da kalaman yaron ya sake bugunsa, ko magana bai tsaya yi masa ba ya kashe wayan. A take ya kira ofis 'yan sandan na Kano. Ya ɗauki address ɗin yaron ya tura musu, ya ce su kamo shi har sai ya zo. A take suka amsa kowa ya yi mota har zai tada ya ga zuwansa gida ba shi da wani amfani, don idan ya ci gaba da kallon Hadim zai iya hallaka ta, kuma ma me zai zauna yi a garin bayan an tabbatar masa da Fatinsa tana can. Amma ya kira Sani ya ce ya bincika, ya ce ba wani labari, gwara ya je daga gidan a yi komai a gabansa ya fi. Ya ciro wayansa ya ce wa wani daga cikin yaransa ya je ya kawo masa su Fujirat yana airport, don baya jin zai iya barwa Hadim yaransa. Shi kuma ya fita.
A ɓangaren su Dr. Muktar kuwa, tun da ya shiga ɗaki ya fara Safa da Marwa.